Ga mutum ga kuɗin amma kamar an masa mutuwa, baya jin daɗin rayuwa, baya jin farin ciki, baya jin annashuwa. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sallah da daddare zai tashi da annuri da safe, wanda ya sha bacci da daddare zai tashi cikin ɓacin rai da safe. To na ga wani malami ya faɗi wata dabara, ya ce ka kwanta da wuri, kakka wuce 10 baka yi bacci ba, in dai kana son ka dinga morar dare. In ka kwanta 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3 sai ka tashi. Ko in ana yin sallah 5 ka tashi ƙarfe 4, kaga kayi baccin kusan awa 6 ko 7. Yace wannan awa ɗayan sai ka kasa shi huɗu, kai ibada kala huɗu a ciki, sai ka kasa shi minti 15 biyar. Yace minti 15 ɗin farko sai ka kai alwala, ka zauna ka kai sallah, sai ka buɗe mushafin Alƙur'ani, sai ka yi karatu na minti 15, kada kana duba agogonka. Minti 15 na cika sai ka tada sallah, sai ka yi raka'a biyu a minti 10, kowace raka'a minti 5, sai kuma ka yi shafi'i da wutiri a minti 5, ka yi raka'a biyar ita ma a minti 15, saura minti 30. Minti kuma 15 a cikin wannan shi kuma sai ka taiwa Annabi salati. Minti 15 ɗin gaske kuma sai ka yi ta istighfari, wal mustaghfirina, har kana ta istighfari har a kira sallah, sai ka tashi kai raka'atul fajri, sai ka tafi masallaci. Yace wallahi in ka saba da wannan, ka gwada wata guda ka gani, ya ce zaka ji wani daɗi a ranka, ka ji wani farin ciki a ranka. Gashi ibada huɗu kai a awa ɗaya, kuma in wannan awa ɗayan ya zauna ya zame maka jiki, zaka ga in ma da lokacin ya sai ga ka tashi. To shine mutum zai ji daɗin rayuwa da safe. Amma an da daddare ba a yi komai ba.
Ka danna subscribing domin samun shirye-shirye tare da ƙararrawar sanarwa. Kana kai share, kai like, kai comment. Hujja TV.